An sha abubuwa da dama, yau ne ake hatama na rufewa, wanda kuma aka ce ni zan rufe. To kalmomin da zan faɗa shine shi Imamu Husaini alaihi salam ya koyar da abubuwa da dama tun daga fitan shi daga Madina har zuwa zaman da ya yi a Makan, har zuwa fitarsa a Makan, har zuwa kuma inda aka sheƙar da jininsa a Karbala. Lallai kam ya koyar da darussa da abubuwa masu nuni da imani da jajircewa da nuna yadda ainihin jini ta sami nasara akan takobi. Yana iya yiwuwa mutum ya ce manya aka yi jini ya sami nasara akan takobi. Eh, lallai haka ne, domin yanzu ga ko nan aka ce dukkan inda ake zama Ashura a duk duniya iyaka nan ne, za mu ce alhamdulillahi, ballantana ba iyaka nan ba ne. Kenan wurare da dama an zama na wa'annan makoki na Ashura. To abinda zan iya faɗi dangane da wasu mutane wanda suke cewa Imamu Husaini musulmi a kashe shi, saboda haka shi Imamu Husaini ya raba kan al'umma, ga wanda al'umma suka zaɓa shine halifan manzo, ga kuma shi yana cewa shi ne ya cancanta ya zama halifan manzo, saboda haka aka kashe shi. Don haka ai takobin kakan shi ya kashe shi. Da kuma amsa ga waɗanda suke cewa to ku menene na ku duk shekara sai kun tuna da Imam Hussein. Wannan ai suna ganin kamar shishigi ne da kuma abubuwa ne wanda ya saba ka'ida. Ai akwai waɗanda da dama aka kashe su akan yaƙuƙa, me yasa ba a tunawa da su? Sai mu ce mai faɗin haka ya jahilci waye Imam Hussein, ya jahilci waye manzon Allah, ya jahilci su waye annabawa. A gurguje da ɗan wannan ɗan lokaci na zan iya faɗi, na san Annabi Adam. In na ce Annabi Adam shi ne wa? Shi ne mutum na farko a doron ƙasa. To wataran yana kewayawa, yana tafiya shi shi kadai a duniya, in ban da shi ba sai dai Allah kuma matarsa Hawwa'u. So ya sami wata gazal, wato ta zauna wajen Imam Hussein, sai gigita, sai ya ga yana zub da hawaye. In yana faɗi yana cewa ina tawassali da Muhammad, ina tawassali da Ali, ina tawassali da Fatima, ina tawassali da ƴaƴayenta guda biyu Hassan da Hussein. Da ya ce Hussein sai ji, sai su zubo tare da ni da hawaye. Sai ce ya Rab, me yasa duk lokacin da na zo nan gun sai in kiɗime sai hawaye ya zubo ba? Sai Allah subhanahu wataala ce ya Zakariya, shi Husaini ɗin nan wata al'umma ne wanda take rera tana bin addinin annabinta, su za su kashe shi a wannan fili, za su yanka shi kamar yanka rago. Sai ce a annabin ƙarke wadda za ka yi, wadda ya fi kowa, wanda shi ne yanzu nan a cikinsa ne muke ambatan wa'annan asma'ul hamza. Ya ce eh. Sai ce domin haka ne ya Allah ka azurta ni da ɗa wanda yake za a so mu yanka shi kafin a yanka ɗan annabi na ƙarke, wato Annabi Muhammad. Allah ya azurta shi da Imamu, Allah ya azurta shi da Annabi Haya, kuma lallai haka aka yi ma Annabi Haya. Kazalika an saukarwa da annabi lokacin da yake buga ainihin yake sana'anta jirgi, an saukar mashi da ƙusoshi kamar 12,000 da wani abu, ko kuma na neman ci adadin wasu ya kai ne kamar kimanin dubu wajen 12,000 ne da wani abu. Lokacin amma in yana buga kusa, da ya zo buga kusa na sai suka rage biyar, da ya zo buga kusa sai wani haske ya tashi zuwa sama, sai gigice.
Sai ce ya mala'ika Jibrilu, me wannan kusa? Sai ce ai Muhammad shine annabin ƙarshe. Haka da ya zo na biyu aka ce mashi Hassan, ya je na Hussein, na Hussein ko aka gaya mashi cewa ainihin al'umman wannan annabin su za su yanka shi a filin Karbala. Wannan ina bayarwa ne mutane su san cewa shi kisan Imam Hussein ya bambanta da sauran kisan. Kenan annabawa sun jajanta tun kafin ma duniya ta sami wani a duniya in banda annabi Adam. Ya kamata a san wannan. Sa'an nan kuma lokacin da aka haifi Imam Hussein, sai ainihin annabi ya rungume shi, ya mashi kiran sallah a kunninsa na dama, ya masa kuma ikama a kunninsa na hagu, ya ce na ya ɗibo mashi ƙasa daga ƙasar Karbala ya bashi. Wanda yake annabi ya zamanto ya yi kuka yana duban wannan ƙasa, yana sujada a wannan ƙasa. In ma kana tambayar me ya turba, to dalilin turba kenan. Amma na san ko Buhari ya zo da wayan cewa annabi ya ce ma Aisha, kawo mini turba na. Sai ta ce ya Rasulullah, ai ina haila. Shi turban manzo Allah an sana'anta ta da ainihin kaba na dabino, wato daidai goshin shi. Sai ta ce ya Rasulullah, ai ina haila. Sai ce ai hailan ki ba a hannun ki yake ba, miƙo man turba na. Ta miƙo mashi wannan. Kenan zan iya cewa annabi ya yi sujada a ƙasan Karbala, ya yi kuma sujada a tabarman kaba wanda muke sakawa da kaban goriba da na giginya na, wanda shi ne. Kenan za mu iya cewa ainihin shi Imam Hussein yake da kowane mutum, wannan ba ya nuna ba daidai yake da kowane mutum ba. Sannan kuma annabi ya ɗauko wannan ƙasa da mala'ika Jibril yake ya bashi, ya ba Ummu Salama, ya ce Ummu Salama gashi, ya sa an ce ya sa ta a ƙaro kamar in ce kwalba, ya ce duk lokacin da kika ga ya canza zuwa jini, an kashe ɗana Imam Hussein. Ummu Salama ta ce ta ɓoye, ba taɓa gaya ba kowa ba, amma lokacin da Imam Hussein zai fita filin Karbala sai ce mata, ya Umma, ba ni kwalban da manzo ya baki mai ƙasar da za ka kashe. Sai in kin ga ya tawili zuwa jini, to ainihin al'umma wanda suke ba su da rabon lahira, ba su da ceton annabi da iyalan gidansa sun kashe. Fitan Imam Hussein amsa ga abin da yake cewa na fita.
ينصرنا.
Kun ga maganan ɗan manzo Allah wanda ƙarya ba ya fita bakinsa, saboda haka ba shugabanci yake nufi ba. Amma idan ma shugabanci ne, ashe ba ku da hadisin da annabi yake al-khulafa min ba'di 12 khalifatan, kuma Imam Hussein bayan Ali sai Hassan sai Imam Hussein. Ashe ba ku da hadisin da annabi ya ce ‘ya'yana wannan su shugabanni ne, in kama auƙada, an ba su shugabanci ko ba a ba su ba. Shin ba ku da tafsirin da Allah ya ce a Allah wa ati'u rasul wa ulu amri minkum? Jabir ya tambayi manzo Allah su wane ne Allah ya karanta sunayensu da ku? Yace ya Jabir, ya ce mutane ne daga tsatsona, sai masa au masa sai ko sai tsotso ɗaya ko tsotso biyu shikenan za ka mutu. Haka kuma ya faru. Kenan Imamu Hussein ya fita ne don gyaran addinin kakansa. Wato in kai na fitansa shi ya fi ceton wannan addini, ya kuma su ku soke ni, takobi ku sare ni. Wato Imamu Hussein ya yi imani cewa cire kansa shi ne taimakon wannan addini. Kuma lallai kam da ba don cire kan Imam Hussein da ya bayar ba, da yanzu za a kafa mana hujja a ce waye ku da kuke cewa ba za ku bi shugabanni ba, don adi'ullah wa adi'u rasul wa ulu amri minkum, sai aka ce sarakuna, sai aka ce shugabanni. To Ba duka shugabanni ne kake mashi da'a ba. Shugaba fasiki, azzalumi, fajiri ba ka bashi. Shugaban da ya hannun riga da Ƙur'ani ba ka bashi. Shugaban da ya hannun riga da bin Allah ba ka bashi. Wannan shi ne abin da Imam Hussein ya nuna mana, ba a da'a daga azzalumi, ko mai ba ka saranda gare shi. Don haka Imam Hussein bai saranda da azzaluman zamaninsa ba. Wannan kuma yana ɗaya daga cikin abin da suke tsoro, cewa lallai in an bar 'yan uwa suna raya munasabar Ashura, to lallai kam za a gane su azzalumai ne. Domin sun fahimci lallai Yazidu shugaba ne amma fasiki, fajiri, azzalumi, wanda a fadan shi banda shan giya ba a komai. Kuma a lokaci guda yana nuna wa mutane shi ne ma sai shi ne ainihin zuriyar manzo Allah. Yana cewa Ali yana ja da su, Aliyu ɗan Dailami ne, ba ma Balarabe ba. Sai ga Imamu Zainul Abidin a fadan shi yana cewa kun san ni dan Fatimatu Zahra ne, dan wani, ya dunga ya dunga har aka zo cewa yana cewa shi dan Muhammadu manzo Allah ne, shi dan kaza, shi dan kaza. Sai kwalaben giya yana faɗi a fadan Yazid. Suna cewa yanzu ashe mu muna ce Yazidu shi ne ainihin jinin manzo Allah, ashe kai ne? Yace eh. To daga nan sai Yazidu ya fahimci za a yi mashi tawaye. Wannan ba don Allah ba yasa a dawo da su Madina. Ku jama'a, wanda ya ga sarakuna azzalumai bai yaƙe su ba, bai kuma tashi ya faɗi abin da suke faɗi da bakinsa cewa zalunci ba ne, ya tanaji masaukin shi gobe kiyama tare da wannan azzalumai gobe a wutan jahannam. Kenan wajibi ne in ka ga ana zalunci, wajibi ne ka hana. Wajibi ne ka yaƙi zalunci ta kowane fuska, ta inda ƙarfinka da hannu, in ba ƙarfinka ka yi malami ne da baki, in ba ƙarfinka ka ƙi abin, kada ka yarda kai musharaka da su. Za mu ga hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa kalimatul haq, wato jihadin da ya fi kowane jihadi, sai ce kalimatul haq inda sultanil ja'ir, ka faɗi kalman gaskiya a gun sarki fasiki azalimi, shine jihadin da ya fi kowane jihadi. Kalimatul haq inda sultanil ja'ir. To Imam Hussein, yan uwa, ya sadaukar da kansa ne don ceton a yayin da a filin Karbala yake faɗin hal min nasirun yansuruna.
يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا حسين.
Wanda a dakarun Yazidu ba wanda suka amsa masa illa da mu bijire ma ɗawagitai, bijire ma azzalumai. Sannan kuma ya nuna mana in mutum ya tsaya a gaskiya aka sare kansa ba ya yi hasara ba ne. Da ɗan wannan miƙidari zan iya juyowa a kan abin da ya faru ƙanƙani gare mu, wanda ya faru a gare su. Shi ma za a ga duk abin da ya faru a Karbala lallai ya faru a gidan malam. Kashe yara ƙanana, cinna wuta gidan malam, ƙona mutane, ainihin kashe mata, kashe ainihin dattawa, ciki har da makamai masu guba. Duk harsasan da suka harbi yan uwa da shi yana da guba. Sannan a ƙona mata, a ƙona yara ƙanana, kai ta kai ma an farke ainihin cikin wata mata, yaron yana wutsutsulu, aka harbi yaron, aka je kuma aka harbe ta. Wannan sun yaka gyale su. Sannan kwanan nan ma mun ga wani soja wanda aka yi mashi ritaya a Birnin Kebbi, saboda ko da yaushe abubuwa sukan bayyana mana. Shi sai muka ga yana susan ainihin jikinsa, ƙuraje suna fitowa, yana susa da tsintsiya zabori, ko wani zubi ya yar ya ɗauko katanga ya dunga zuba, ya dunga susa. To yakan zauna wajen shagon wani ainihin inyamuri, sai ce, "Don Allah ka kai ni garinku ko zan sami mai magani." Sai ce, "To ai a garinmu akwai wani matsafi ne mai magani." Ya ce, "Zan kai ka." Sai ya kai shi. Da ya kai shi, kai matsafi kana fitowa da ka gan shi sai ka ce, "Kai, kai, kai, me kai ma ubangijinka? Menene?"
Ka saba ma Ubangiji ka me kai? Sai ce wallahi ni kam ina daga cikin wanda muka je gyalle su muka yi kashe-kashe. Ya ce wa'yansu wata mata ta fito da 'ya'yanta biyu, namiji da mace, suka fita daidai wajen fitowar rana, na biyu su ina musu tsawa, suka ba ni haƙuri, suka ba da haƙuri, na ƙi haƙura, na juya na kashe yawon bayan na ce su duka, na juya kuma ya faɗi wasu abubuwa wanda ba zan faɗa ba ana, ya juya ya kashe yan, ya ce budurwa ne, ya juya kuma ya kashe matar. Ya ce to duk lotan da rana ta fito to ba ni da sukuni, waɗannan ƙuraje za su fito man in riƙa susa da katanga. Sai mutumin ya ce wannan abu da kai ka tashi agun, ka tashi agun ka fita, kada masifa ya faɗo ma mutum ba musulmi ba. Ya ce fita ka bani guri, ka saba, ka ci mutuncin mutane, ka saba musu, ka ci mutuncin ubangijinka, ka fita, bana son ganinka. Wannan abin da ya faru kenan. Idan har kun ce mun ce mashi matsafi, matsafi zai iya gane abin da aka yi a gyale su dabbanci ne, har ya gane cewa mutumin da ya zo ya aikata ma ubangijin shi wani laifi wanda yake ya saba ma ubangiji, shi yasa aka jarabce shi da haka. Ina kai musulmi wanda yake abin da aka yi mana a gyale su, ana ɗauko mutum ana jefa wuta, suna dariya, suna tafi, suna jijjina ma sojoji, suna jefa masu ruwan leda. Abin da suka yi kenan. Sannan suka tafi suna yanke hannun yatsa na matacce, su yanke su cire zobe, sannan su sa a jiwu su ɗibo kuɗi da waya. Abin da suka yi kenan, wanda wai su ne yan ahli sunna kai mana kenan. A taƙaice darussan na ma taɓa yi a nan, darussan gyale su bai sha bamban da na Karbala ba. Za mu iya cewa duk abin da aka aikata a Karbala wallahi an aikata shi a gyale su da Husainiya, an yi makamancinsa, ko ma an yi abin da ya fi shi. Abin da za mu iya cewa kenan, ya nuna mana ma dama mutane suka yi tamassuki da addini, to ma dama abin da zai same su abin da ya same na farko ne. Shi wannan addini abu ɗaya, kuma jarabawan shi abu guda ne. Ma dama ka ce addinin za ka yi, to ka shirya wa jarabawa. Gurare da yawa ya zuwa cikin Qur'ani, ba kana Allah ne kan kalma la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. To kuma in ka tsaya akan haka, la ma burda za ka sami jarabawa. Daga ƙarshe dan nuni da maganan da muna mu yi aiki tare don mu tsira tare mu kuɓuta tare. Babu amfani ga rarraba, babu amfani da jin dole sai na sami shugabanci. Addini nan ba yana kira ne dole kowa ya zama shugaba ba. In haka ne ka mai da addini shine shugabanci, sai mu ce to da yawan annabawa ma ashe ba annabawa ba ne ba kenan, dan da yawan annabawa ba sami shugabanci. In banda Annabi Suleiman da Annabi Dauda wanda Allah ya ba mu labari da kuma Annabi Muhammad, lallai kam zan ce da yawan annabawa ba su kafa gwamnati ba, ba su kafa mulki ba.
Karbala a yau ba za a sake ba, ba za mu bar Yazida wasu ƙara ba. Labbaika ya Hussein, labbaika Zakzaki. Lazim akwai wanda yake yin shela kawo gyara addinin Rasulallah, salo na da'awar na Aba Abdullah, salo na da'awar na Aba Abdullah. Ba za mu bar su ba su kashe ɗan Imam Hussein, ba za mu bar su ba. Karbala a yau ba za sake ba, ba za mu bar Yazida wasu ƙara ba. Mu tashi don mu canja tarihi duba, mu sayo Karbala ba za a sake ba, Yazidawa wallahi basarin ba, mu kwaikwaya a gunga mazajen rabba, ina nufin mutanen Maula Imam Kumin.